Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin rahotanni daga jihohinmu shiri ne dai wanda wakilanmu a duk faɗin ƙasar nan ke zagawa jihohi domin su aiko mana da rahotanni a kan halin da bil'adama ke ciki. Masu mu, kar da ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku domin ganin cikakken rahotannin na wannan mako. To madalla. A rahotannin namu na wannan mako za mu soma da jihar Kano, inda dubban mutane suka yi dafifi a yammacin ranar Litinin wajen halartar jana'izar mahaifiyar Sarkin Kano, Hajiya Maryam Ado Bayero, wacce Allah ya yi wa cikawa a ƙasar Masar bayan wata rashin lafiya ta gajeren zango. Limamin masallacin Juma'a na Fage, Sheikh Nasir Muhammad Nasir ne ya jagoranci jana'izar da aka yi a ƙofar kudu da ke fadar masarautar Dabo. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, wanda ya kasance ɗan uwa ga marigayiyar Farfesa Ibrahim Gambari, ne ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya wajen halartar jana'izar da ta haɗa da ministan tsaro Bashir Magashi da ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika. Sauran 'yan tawagar sun haɗa da ministan shari'a Abubakar Malami, ministan harkokin 'yan sanda Maigari Dingyadi, ministan ruwa Suleiman Adamu da kuma Yusuf Buhari, ɗanɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma jana'izar ta samu halarcin wakilai daga wasu manyan masarautu na cikin ƙasar nan, har da fadar Sarkin Musulmi, masarautar Ilorin, Hadeja, Katagum, Bauchi, Fika, Kagara, Kanam, Kazaure, Karaye, Rano, Das, Potiskum, Ningi, Keffi da dai sauransu. An binne mai babban ɗakin ce a Sheka Hubbare, mashimfiɗar da ke cikin fadar masarautar Kano, wacce aka saba binne duk wata sarauniya da ta shuɗe tun daga zamanin daular Fulani da masarautar ta samu asali. Hajiya Maryam Bayero mai shekara 89, wadda aka fi sani da Mama ko Mama Ode, ta rasu ne a safiyar ranar Asabar da ta gabata a wani asibiti da ke birnin Alkahira na ƙasar Masar. Marigayiyar ita ce mahaifiyar Sarkin Kano Aminu Ado Bayero kuma mahaifiyar Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero, baya ga kasancewar ta babbar matar Sarkin Kano Marigayi Alhaji Ado Bayero, kuma 'yar sarki a gidan sarautar Ilorin da ke jihar Kwara. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya da ta ƙunshi manyan kusoshin gwamnati wajen ɗauko gawar marigayiyar daga filin jirgin saman Malam Aminu Kano bayan isowarta daga ƙasar Masar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yanzu kuma za mu gangara jihar Adamawa, inda jama'a na ci gaba da kokawa dangane da yadda ake fama da zafin rana a cikin wannan wata mai alfarma na azumi. Wannan ya sa jama'a ke komawa bakin kogi domin su ji sa'ida. Wakilinmu a jihar Adamawa, Aliyu Umar Dobeli, ya aiko mana da wannan rahoto.
Zafi ko sanyi na ɗaya daga cikin juyin yanayi da ake fuskanta a shekara-shekara, kamar yadda sauran jihohi ma suke fuskantar irin wannan yanayin. To sai dai jihar Adamawa ana fuskantar zafi ne da yake wuce kima, inda su ma 'yan garin ke kokawa dangane da irin wannan yanayi idan ya juyo. Ballantana ma baƙi da suke ziyartar irin wannan jiha suna fuskantar zafi ne fiye da kima. A wannan shekara ta bana, zafin ya sauya salo domin zafin ya zo ne cikin azumin watan Ramadana, a lokacin da al'umma suke azuntan wannan wata, kuma al'umman jihar sun cika da rudewa dangane da yadda suka tsinci kansu da mummunan zafi a wannan shekara ta azumin bana.
Hakan ne ya jawo ɗaukacin magidanta da dama da suke rayuwa a cikin wannan jiha suka yanke shawaran komawa bakin babban kogin River Benue domin neman sa'ida daga wannan zafi da ake fuskanta. Da yawa kuma suka koma masallatan anguwanni, wasu kuma suka koma bakin itatuwa daban-daban, a yayin da wayan suke yafa kankara a jikinsu dangane da irin kukan zafi da suke yi a irin wannan lokaci. Wasu magidanta sun shaida irin wannan zafi da ake fuskanta a jiha ta Adamawa, saɓanin wasu jihohi da ake riska irin wannan al'amari. Don haka ne ma azumin bana ya zo musu da wuya, ba don Allah ya yi musu arzikin samun kogin na River Benue ba, da watakila ba su sanya za su yi da ransu ba, idan aka yi la'akari da irin wannan gagarumin zafi da ake fuskanta.
Hakikanin gaskiya, zuwan mu bakin kogi yana da matukar muhimmanci a wajenmu, musamman mu masu azumi wanda muka mallaki hankalin kanmu. Don a cikin gari aikin ma baya yiwuwa da ya kamata saboda akwai tsananin rana da zafi wanda yana ƙara sa mana jin kishi. Kan gaskiya wutan yana rawa, maganan gaskiya. In ka zanna minti 10, minti 20 an ɗauke wuta, jikinka sai ka ga ya jike. To amma idan an zo kogi ana samun relief. A gida idan ba janareto kake da shi babba wanda kana da AC ba, bai zai yi ba. Kaga ko da wutan zai zanna ma, wallahi fankan yana kaɗawa ana zafi. Kana ji fankan na yi amma zafi na ɗaukar.
Matsalan da baya wuce ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Aga yanayin azumin bana akwai ɗan zafi, muna zuwa nan don mu huta ne, amma matsalan da ake samu shine wani zai zo nan don ya huta ne, amma sai ya je shiga ruwa wanda ya fi ƙarfinsa, ana samun mace-mace. Kamar jiya mutum biyu, shekaran jiya mutum biyu. Kaga kuma haka bai yi ba. Matsalan da muke fesa wanda muke ɗauka shine in mun zo da wuri nan wajen muka riƙe bulala, irin yaran da ba su kai ba mu ce musu su tafi. To in mun kore su ma suna koma ƙasan can. A can akwai wani wuri a ƙasa a can. A can za ka samu duka yara ne. To in sun koma can ma irin wannan problem ne yana faruwa. Kuma kaga ba za a zo waje ana.
Muna yin shi, muna jin daɗin shi yadda yake tafiya. Dan muna zuwa gindin gadan nan muna ɗan rage lokaci. Mun zo nan wajen kamar ƙarfe 2, ba ma komawa sai ƙarfe 5 da kwata ko 5 da rabi. To yanayi ne kamar dama mu akasari mutanen al'umman Jimeta duk gefe da gefe sassa suna riga mu samu ruwa. Wannan mun san haka, duk mutumin da yake cikin Adamawa ya san haka. Gefe da gefe suna riga mu samu ruwa. Mu kuma dama samun ruwan muna samun relief a azumin da muke yi. Dan muna samun sassauci da rangwame wajen gari yana sakewa ya yi daɗi.
Amma banan ɗin abun ya fi raɗaɗi sosai. Amma kuma muna neman sauƙi ne, duk abin da ka gan mu dai mun zo nan. Kowa ka gan shi nan yana neman sauƙi ne a rayuwa. To amma duk da haka kuma dai muna fatan cewa dai daga wurin Allah muke neman sauƙin nan, Allah ya kawo mana shi, za mu same shi. Amma duk jama'ar da suke wurin nan daga gansu kowa fama da maganar ko masu ƙarfi suna tare da AC, wanda ba su da yi talakawa su kuma akan siyo fiya wuta ana hudawa ana wanke fuska da ƙafofi ana zubawa a riga. Wasu kuma sukan siyo ƙwallon ƙanƙarar masu ɗora a kansu ko a jikinsu. To abin da duk ake ta yi kenan har zuwa ga shan ruwa, wannan kan ba a daina wannan abu koyaushe haka ne.
Kamar sai dai ko da shike a iya cewa jihar Adamawan na cikin ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suka fi samun wutar lantarki. To amma duk da haka al'umman jihar na cewa ko da sun kunna fanka baya raba su da zafi da ake fuskanta a cikin jihar. Hakan ne yasa suke neman mafita dangane da irin wannan al'amari yasa suka koma bakin kogi. To sai dai a lokacin da fadar jihar take fuskantar irin wannan gagarumin zafin, wasu ƙananan hukumomi da suke kewaye da jihar kamar irin su ƙananan hukumomin Tongo da Ganye da Shelleng da Mubi, su ko suna cikin tsakiyar sanyi ne ganin samun ruwan sama da suke ta yi kamar da bakin ƙwarya a irin wannan lokacin. To amma a Yola fadar jihar Adamawa bai fa wuce sau biyu suka samu ruwan ba. To sai dai wannan ma kuma ana kukan cewa bai yi yawa ba, shi yasa ake fuskantar irin wannan zafin. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Umar Dubeli daga nan Yola.
Sai kuma a Jamhuriyar Nijar, inda mahukunta a Jamhuriyar Nijar sun ƙona miyagun ƙwayoyi na miliyoyin kuɗin sefa da jami'ai suka kama bayan da aka yi fasa ƙwaurinsu. Wakilinmu a Jamhuriyar Nijar, Shafi Abdulkadir, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A bayan garin babban birnin na Yamai ne dai aka gudanar da aikin ƙona ɗimbin miyagun ƙwayoyin da aka cafke ta fannin shari'a a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda aka saba yi.
Har Yanzu dai muna Jamhuriyar Nijar, inda al'umma ke fama da zafin rana a wannan yanayi na azumin Ramadana, inda ma'aunin gwaji ya kai 44. Kan wannan al'amari dai wakilinmu Shafi Abdulkadir ya turo mana da wannan rahoto.
Tsananin zahin dai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da al'umma musulmi ke gudanar da ibadar watan azumin na Ramadana na ƙara hauhawa ne, musamman ma a birnin Damagaram, inda ko a yau hasashen yanayin ke nuna cewa tsananin zahin ranar yana kaiwa ne tun daga 44 zuwa 46 a tsawon wunin na yau. Kuma tuni masu ayyukan ƙarfi da suke yi cikin rana suke bayyana irin tsananin zahin ranar da suke fuskanta da ma wahalhalun da suke tunkara a wannan lokacin, kamar yadda wani dattijo da muka tarar da shi a cikin tafki na gudanar da aikin birgi, Usman Mani, ya shaida mana.
Akwai zahin rana saboda Allah, tunda yanzu a kwanan nan ma ina ji zahin ranar da ya same ni da atini azumi ma bari ne wallahi, aikin ma na bar aikin duka mahallu, tunda misali na kai kwana nawa ma bai ba aikin wannan. Yanzu jiya ma sai wajen ƙarfe 4:20 na fito daga gida, kana zo muka sare wannan lakai. In muka kaga muka taɓa da safe kan zuwa 12 haka sai mu bari. In muka bari zuwa 12 muka huta shi kenan. Kuma muka tashi sai mu sare laka kamar zuwa wajen ƙarfe 4 haka, sai mu sa mata ruwa kuma sai mu tafi, sai mu tafi mu bar ta sai gobe. Kuma wani bai sara ma, wani kuma ana yake shan ruwa ma, har lokacin shan ruwa yana aikin shi, wani wanda bai hau da wuri. To wannan wahala kuma ta zame mu dole, ko ba gaskiya ba, tunda ita ce abincin mu, mu ba mu da wani aiki wanda ya wuce wannan. Yanzu in kai zaune kana jiran wani ya baka, ba mai baka, amma ka nema halakinka da ƙarfinka, mutum sai ɗauka ya baka. Ko da wannan birgi da ka na tara shi, an riga an bani kuɗin shi ne nake yin shi.
A ɓangaren masu sana'ar gini ma, a cewar Abdullahi Habu, su ma fa suna ji a jikinsu.
Mu muna jin wahala. Ga azumin ya zo, lokacin rani ne, ga zafi, ga rana. Bambancin kawai zaka ɗan riƙa jin iya ranar da zaka ɗan riƙa jin wahalan shine ɗan ƙishirwar da zaka riƙa ji kawai, ba wani abu ba ne, shi kaɗai ne bambancin shi, ba komai bambancin shi kawai.
Ganin irin wahalhalun da kuke sha a cikin azumi, kuna ƙara farashin aikin gini ko kwa?
Eh, ana iya ƙara tsada tunda ba ɗaya ba ne dama da wanda ana azumi ba ana azumi, kuma yanayi ne dai kawai na yanda aikin yake. A dama akwai wahala. Aikin ƙarfi amma zancen wahala tare da shi ga azumi, alhamdulillah kawai.
A ɓangaren masu sana'ar yin lodi ko kuma sabke lodin da aka yi sani da suna 'yan dako, ta bakin Bashir Mutari, to koya aikin nasu yake a cikin azumin ga kuma tsananin zahin rana?
Kawai akwai wahala, kawai daure ya ce muke to yadda ba mu neman abinci ne kawai yasa.
To ganin kuna shan wahala, kamar akwai masu ajiye azumi a cikin ku?
Wallahi ban mu ajiye, haka nan da azumin muke daurewa kawai mu kawai saboda neman abinci ba yadda za a yi.
Daga cikin waɗansunku masu sana'ar ƙarfi, musamman magina, sun ce suna ƙara kuɗi a wannan yanayi na azumi, kuwa?
Wallahi in muka ce ma su ƙara mu, ba su ƙara mu. Kawai a haka muke bin su, kawai a yadda muke musu ba azumin ma yanzu ma ba su ƙara mu, kawai haka su. Allah hore mu, mu ma muke zama mu ma Allah ya raba mu da wani.
A ƙasar dai ta Jamhuriyar Nijar, da zaran an ce watan Afrilu ya kama, tsananin zahin ranar na ƙara ƙaruwa ne, kuma na banar gashi ya zo a cikin watan azumin Ramadana, inda masu sana'o'i da ke gudanar da su a cikin rana ko kuma na ƙarfi tuni dai suke ga abin da kamar wuya, wanda a cewar wasu hakan tana tilasta musu tashi da wuri daga ayyukan nasu, waɗansu kuma na jimrewa ne duk da tsananin ranar su ci gaba da ayyukan.
Yanzu za mu gangara jihar Yobe, inda an gudanar da rabon tallafin kayan sallah ga marayu da dama a jihar Yobe domin rage musu damuwa a lokacin bikin sallah ƙarama. Wakilinmu a jihar Ado Yaro Gashuwa ya aiko mana da wannan rahoto.
Wasu daga cikin marayun da iyayen marayu sun nuna jin daɗin su, inda suka yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma waɗanda suka jagoranci wannan tallafi da aka ba su na atamfofi da shadda domin a rage musu raɗaɗi, su ma su fito ranar sallah kamar masu iyaye.
Eh, gaskiya dukkan wanda ya taimaki maraya, Allah zai taimake shi, ko da ma ba maraya ba, musamman kyauta a wata na azumin nan.
Abu ne na farin ciki sosai. Ubangiji Allah ya buɗa musu masu niyyan yi, Allah ba su ikon yi. Wanda suka yi kuma, Ubangiji Allah ya ƙara musu arziki, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su.
Na gode, Allah ya saka, Allah ya ja nisan kwana. Ubangiji Allah nuna mana na baɗi. Mun gode, madalla. Allah ya saka a wanda suka jagorance mu, kuma Ubangiji Allah ba ku ladan wannan abu. Mun gode, madalla.
Malam Inusa Ibrahim da Malam Umar Kakaka, wasu jagorori da suka raba waɗannan kaya, sun yi ƙarin haske.
Muna godiya da jama'a da suka taimaka don taimakawa marayu da kuɗi, wanda suka taimaka da kuɗi da wanda suka taimaka da kayan sawa. Ga su dai yanzu ana nan ana ta hidima wajen baiwa marayu kayan. So, muna gode wa Allah da wannan taimako da suka bayar, kuma muna kira da sauran jama'a wanda ba su samu dama ba, su ma Allah ya ba su ikon taimakawa.
Muna matuƙar jawowa hankalin waɗanda suke kallon wannan program ɗin ko wani abu mai kama da haka, su dage su koyi da irin wannan ayyuka na khairat, wanda shine iya aikin da mutum zai iya samu sakamako ranar kiyama, shine ayyuka na alkhairai masu yawan gaske, musamman hidima akan marayu da kula da su da kuma lura da sha'aninsu da damuwa cikin halin da suke ciki.
Dr. Tukur, wani malami mai ƙoƙarin tallafa al'umma musamman marayu, ya yi ƙarin haske inda ya ce babu shakka ya kamata masu hannu da shuni su rinka tallafawa marayu don ganin cewa su ma an rage musu raɗaɗin maraicin da suke ciki.
Wannan rabiya da aka yi na kayan sallah na marayu ya zo ne sakamakon taimako da 'yan uwa suka kawo, wanda an ta karɓa tun kafin azumi. An yi na aurar da marayu, cikin azumi an yi wasu ayyuka sun shafi masallatai da ciyarwa. Daga ciki kuma ƙarshe-ƙarshen abin da za a yi shine wanda aka yi yanzu, batun ba da sutura ga ainihin su marayu. Na ga a ƙarshe-ƙarshe akwai wanda ta kawo wajen 200,000 akan matsala ta marayu. To daga ciki an ɗauki wani abu an sai wannan su atamfofi da kuma materials da yaduka na maza wanda aka rarraba. Mun ƙiyasta dai mutanen da aka ba su, list da ke hannun mutum 40 da nawa ne? 48.
Rahotonmu na ƙarshe ya zo ne daga ƙasar Chadi, inda batun zanga-zangar adawa da naɗin Muhammad Deby a matsayin jagoran majalisar mulki ta soji a ƙasar Chadi na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'ar duniya, la'akari da yadda ta yi tsanani a ƙasar. Wakilinmu na Jamhuriyar Nijar, Shafi'i Abdulkadir Musa, ya tattauna da ɗan jarida Sanusi Muktar da yanzu haka ke ƙasar Chadi, wanda ya yi mana ƙarin haske game da yadda zanga-zangar ta kasance.
An sha yin zanga-zanga can baya, amma zanga-zangar da aka yi jiya wato ta fi sauran girma a bisa la'akari da yawan masu zanga-zangar da suka fito a jiya. Kuma zanga-zanga ta jiya ta kai ma da har ana jefe-jefe tsakanin su 'yan sandan kwantar da tarzoma da kuma su masu zanga-zanga. Su 'yan sanda suna jefa wato wannan barkonon tsohuwa ake cewa, sannan su kuma masu zanga-zanga suna jifan su da tubula da ainihin wato duwar watsu haka. Kuma akwai lokacin da su kansu 'yan sandan suka ga kamar abin zai fi ƙarfin su, sai suka nemi ɗauki daga gurin sojoji. To soja zuwan soja ke da wuya, shi soja kawai sai ya kama harbi wato da ainihin harsashe na gaskiya, wanda aka bayyana cewar, wanda gwamnati tana bayyana cewar mutum biyar sun mutu. Kuma akwai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta CTDH, ita kuma tana maganar mutum tara sun mutu. To washe gari yau kenan da safen nan an ga dai wato su 'yan sandan da manya-manyan makamai suna kewayawa, ko kuma wato sun giggirka su a gurare a mararraba mararrabar hanya. An giggirka wato su 'yan sandan da manya-manyan bindigoginsu, da kuma wa'insu suna kekewayawa cikin anguwa suna duddubawa. To a yau dai gaskiya zanga-zangar nan yau din dai ba a yi ta ba. Ba a yi ta ba a yau, ba mamaki ba mu san dai abin da ya faru ba. Ko an kira ainihin waɗanda suka kira zanga-zangar ne, ko kuma ya aka yi dai, amma yau a zanga-zangar nan ba a yi ta ba. Kuma zanga-zangar ta jiya ta haddasa wato ƙone-ƙonen tayoyi, da kuma har ma ana bayanin cewar an ƙona wato tutar Faransa, kuma an yi kace-kace da wa'insu gidajen mai na Total wanda su ma mallakin Faransa ne guda biyu.
Ɗaya a ƙaramar hukuma ta bakwai, ɗaya kuma a ƙaramar hukuma ta tara, inda nan ne dama zanga-zangar ta yi ƙamari. Su wa'annan 'yan zanga-zanga suna ga kaman wato Faransa ce take ɗaurewa su wa'annan masu mulki gindi. Saboda haka wato sun fito ne don wato su bijirewa ita kanta gwamnatin da take mulki, kuma su nuna wato rashin amincewarsu da goyon bayan da Faransa take baiwa wayannan sababbin hukumomi. Wato a ɗaya hannun kuma a jiyan ne dai shi wannan sabon shugaban ƙasa, wato General Muhammad Idris Deby, ya yi wa 'yan ƙasa bayani. Kuma a cikin bayaninsa ya tabbatar da cewar wato wannan hukuma ta CMT, wato Conseil Militaire de Transition, ko kuma wato majalisar soja ta wucin gadi, ba sun kafa ta ba ne don su jagoranci mulki, don su wato kama madafun ikon ƙasar har abada. A'a, wato kafa wannan majalisa ta biyo bayan wato ƙin da shi shugaban majalisar dokoki ya yi ne da ya zo ya ci gaba da mulkin ƙasar kamar yadda ainihin kundin tsarin mulki ya tanadar. Saboda haka maimakon a bar ƙasar haka babu shugabanci, sai su sojoji suka ɗauki abu a hannunsu kuma suka kafa wannan majalisa, wato wannan hukuma da ake kiran majalisar soja wato ta wucin gadi. Kuma ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewar gwamnatin su za ta yi duk yadda za a yi ta yi ƙoƙarin a cikin wayannan watanni 18, wato su yi ƙoƙarin su tsara zaɓe kuma su ɗauki wannan wato mulki su danka a hannun wanda 'yan ƙasa suka zaɓa. Kuma ya tunatar da 'yan ƙasa cewar gashi an kafa, wato an naɗa a sabon prime minister wanda shi ne zai jagoranci, shi ne yanzu ake jiran ya kafa gwamnatinsa, wato ya naɗa ministoci, sa'annan a ci gaba da gudanar da mulki kamar yadda aka saba har dai zuwa wa'annan wato watanni 18. To su kuma masu zanga-zanga kwata-kwata ba sa son a ce wai soja ne yake mulki, kuma musamman sojan ma ɗan gidan wato shugaban ƙasa marigayi wato Idris Deby.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin namu na wannan mako, da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rahama Ibrahim Dosar da na gabatar, nake cewa da ku mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.